Rasul, sai ce me? Wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzo Allah, sannan ku yi biyayya ga shugabanninku. Shugaban nan ko da ƙaharu yayi ya zama shugaba, fin ƙarfi yayi, magudin zaɓe aka yi ya zama shugaba, to wajibi ne ku masa biyayya. Tunda dai yanzu ya an shugabantar da shi akan ku, to wajibi ne ku masa biyayya akan abin da kuma ba saban Allah ba. Sannan wa ammatihin, daga magarin musulmai, su ma gabarin musulmai yin nasiha gare su shine son ka so musu abin da kake so ma kanka, ka ƙi abin da kake ƙi ma kanka, ƙi musu su ma. To in kai haka ba tare da ka cutar da kowa ba, wannan yana nuna kayi nasiha ga magarin musulmi baki ɗaya. Idan muka duba wannan a yau akwai gyara a cikinsa. Shugabanni yanzu sai a hankali, ba sa son mu, ba ma son su, suna yaudaran mu, muna yaudaran su. Ba haka ba ne? Suna yaudaran muna yaudaran su, suna ƙin mu, muna ƙin su, suna tsine mana, muna tsine musu, ba sa tausayin, ba ma tausayin su. Haka ake rayuwa. Suna cin amanan mu, mu ma muna cin nasu amana. Haka ake rayuwa. To shi yasa za ga irin wannan lokaci ne za ga haƙuri yake da ɗimbin lada ga duk wanda ya haƙuri da irin tozarci da zalunci na shugabanni. Yanzu wannan yanayi da ake ciki, in ba don haƙurin ba ya za a yi? An shiga kunci, an shiga tashin hankali, an shiga damuwa. Wani yana kira na je yana cewa zai tura 300,000, yana ma tambaya na halasci ne, shin ya halatta ko bai halatta ba? Zai tura naira 300,000 a mai siyayya, amma aka ce za a caji ɗinsa naira 50,000 a cikin 300,000. A cikin 300,000 kaga abin da zai tsira shi nawa ke? Naira 250,000. Ya ce kuma dole ya, saboda yana so ya siya dole. Na ce mashi kai tunda kana buƙatan kayan ka tura ya ka iya. 50,000 fa jama'a, 50,000. Wani ko yanzu mu dama fa muke jira yanzu matsala ta buɗe kawai mu ƙara ruwa ta. Wai so muke mu samu dama a cikin yadda dama mu yi arziki. In kowa zai mutu shi zai rayu da matsala. Alherin Allah ya kai ma gwamna Zulum. Gwamnan Borno Gwamna Zulum yayi abin yabawa da ya kamata sauran gwamnonin su ɗauki darasi a kai. Yanzu gwamna Zulum zuwa ya bankuna ya je na musu wani. Yana cewa duk sababbin kuɗin su fito da shi jama'a su samu. Ya ce in ba su fito da sababbin kuɗi jama'a sun samu ba, duk zai filayen da suke da shi zai ƙwace. Ka zan kuma ba karama aikinsa ba ne. Haka muke so mu ji matakai daga bakin gwamnonin, ba mutane su zo su ta rigima akan siyasa ba. Ga talakawan ku nan da kuke sa ran za su zaɓe ku, ku fito ku samu musu da sauƙi mana a irin wannan yanayi. Bankuna ku je ku bi, kuma wa'annan kuɗaɗen fa suna zuwa bankuna. CBN tana nan tana tafkata ta ta'asar, in ta buga sababbin kuɗaɗen manyan ƙasar nan za su je su ba da nasu kasan a ba su. Za ka zo da naira miliyan 500 ko naira miliyan 100, in ce ga miliyan 10 cikin miliyan 100 ka bani sababbi, na baka wannan miliyan 10. Kana ganin ma'aikacin ba zai sure ba shi da sauri ba? Wani ya zo banki ya zo ce a canza mashi naira miliyan 10, a cikin miliyan 10 kuma na baka miliyan 2, kamar miliyan 8. Kai talaka ma za ka ma samu daman shiga? Kai da ba za ka ba su ko sisi ba. Wayannan abubuwan fa duk shi ya kawo ƙarancin kuɗin nan fa. Sai dare yayi ake aka tafkata asa. Kuna can kuna bacci. Kafin me gari ya waye ku zo ku kama layi an ba ma wasu. Nan yake jin labari fa nan jihar a nan kudancin Najeriya, wani ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Gari ya zo ya cire hakkinsa. A layi ya yi tsayuwa ya kai na awowi nawa ne yanke jiki ya faɗi matacce. Ya zala ran wannan mutum ya za da shugabannin musu da ran wannan mutum. Yanzu abin da gwamna Zulum ya yi bai kamata gwamnonin arewa su ɗauki wannan salon ba. Kowa ko ya zauna ya zura ba abin ido, kuma an san cewa ana tafkata asa. Kuɗin nan bai kamata a ce ana wahalan shi ma haka ba. Bai kamata a ce ana wahalar sa haka ba. Yanzu gashi nan duk masu koyar su namu sun kulle shagunan su, ba su da sana'a yanzu. An kashe musu sana'a. An hana su gudanar da sana'a su na yau da kullum. Kuma ka ga wannan POS ɗin da ake mutane nawa ya rufa ba asiri. Yau mu sun samu aiki ta wannan harka. Amma yanzu kawai mutanen nan da ake cewa an canza kuɗin nan saboda su, su ne fake bin dare yanzu suna zuwa suna mayar da kuɗaɗen su.
Ana ba su sababbin. Ta ya za a yi talaka ya samu? Ga mai naira biliyan 1 je ya kai. Kai talaka mai naira 100,000, mai naira miliyan 1 mai za a yi da kai? Ga mai naira biliyan 1, biliyan 1 je ya kai, ya ce a canza masa, a cire naira, a cire miliyan kaza. Kai lokaci guda an azurta ka. Yanzu ba ku sani ba, yanzu ƙofa arziki ne ya buɗe ba wasu. To ka gani halin da ake ciki kenan. Manoman mu za su karye. Kasuwanni yanzu dole sai a hankali. Yanzu idan ka je siyayya yanzu baka da cash, sai a ce ka yi tafiyanka. In ka ce transfer, sai ce baya son transfer, saboda ya fahimci cewa wahala kake so ka haɗa shi da shi. Dan ka mai transfer shine zai je bilayi a bankin. Da haka so yake kai ka je ka bilayin ka kai mai cash din. To wahala aka shiga yanzu. An shiga wahala ko ba shiga ba? Shugabanni su ji tausayin na ƙasa, su ɗauki darasi irin abin da gwamna Zulum ya yi, in dai suna da tunani. Shi ma ya rufa ya fito yana ta wannan hayaniyar, ba abin da ya kamata shi ma ya yi ba kenan. Abin da ya kamata ya kenan, gwamna Zulum ba hayaniya ya zo ba, shi ma abin da ya kamata ya yi kenan. Idan yana magana cewa ba menene gashi gashi, ya ɗau mataki a jiharsa. Ai mun sani yana da doka da oda kan cewa ya je kasa ya tsare kan cewa duk kuɗaɗen na a fito da su. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ankarar da shugabanninmu su gane. Amma wannan abin ba ƙaramin illa zai wa mutane ba sama da daga ke tunani. Sai ga mutum babba da shi ya zo yana roƙon kuɗi, ya fi ƙarfin kuɗin. Yanzu mai naira 10,000 ma ƙwambo yake da kasan ƙaruna. Wallahi an gana naira 10,000 yanzu ka ce wallahi kaman ƙaruna kake jin kanka. Ni dai ka gani wallahi ba zan iya zuwa je bulayin bankin nan ba. Ba zan iya ba. Ko ɗazun nan ma wata na sa ta yi ta kamun kuɗi. Na ce dan Allah ta yi ƙoƙari ta kamun naira 20,000. Sai ta yi cuku-cuku can hega ta kira ni ta ce to malam gashi an samu. Eh? Ni na in ya ƙara ƙarewa ma wasu zan sake kira. In ce su je su kawo min. Ba shi kenan ba. Allah ya kawo sauƙi. To ka gani? Wannan shine abin da yake yi. Akwai hadisi da zo daga Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu kala ce bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqamis sala. Nayi mu manzo Allah baya akan tsayar da sallah. Kasancewa farkon lamari shine tsayar da sallah. Shugabanci in ba sallah, in shugabanni ba za su kiyaye muku addini ba, ba su da dalili ko cancantan su ku zaɓe su. Duk wani shugaba in dai ba addini ba ne a gabansa, to ba da mutuncin da za a zaɓe shi. Yasa farko shine ku zaɓi shugaban da ya san muhimmancin sallah. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa cikin suratul Hajji, shine allazina in makkannahum fil ard aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Allah ya ce su ne wa'inda idan muka ba su shugabanci a doron ƙasa za su tsayar da sallah. Su tsayar da sallah, su ba da zakka, su hani ga mumuna. Wayannan su ne shugabanni. Ba shugabannin da za su riƙa kallo ana barna su zura ido ba. Wayannan ba shugabanni ba ne. Allah ya ji kan Malam Jafar. Wallahi ina sauraron wani jawabin sa nace kai akwai aiki babba. A tafsirin sa yake faɗa cin cewa gwamnonin arewa ba su da hujja da wani uzuri a gaban Allah in ba su hana shan giya a jihohinsu ba. Gwamnonin arewa ba su da hujja da uzuri a gaban Allah idan ba su hana karuwanci a jihohinsu ba. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Tunda mu ne ke da population, mu ne shugabannin, mu ke da musuluncin, to don me za mu riƙa barin giya yana yawo a jihohin musulmai? Ku duba abin da yake faruwa a Kano na ƙoƙari da suke yi, haramun ne ka shigo da giya Kano. Alherin Allah ya tabbata zuwa ga shugabannin da suke jihar Kano. Da haka in ka shiga da giya Kano, to sunan dukiyar ka kayi hasara. Domin Hizba ko yan suka kama kakaf sai sun fasa shi.
Haka ya kamata duk sauran jihohin su ɗauka, su haramta giya, su haramta caca. Duk wannan